Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Har kullum dai ya kamata mu ci gaba da gode Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu zama muna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kuma wato ya kamata mu ji tsoron Allah dukkaninmu, maza da mata, yara da manya. Wani abu da yake faruwa marar daɗi a sababbin angoyi, za ga mata mafiya waɗansu sai ga sukan kafa daba, mazan su ba sa nan, kawai sai su taru. Waɗansu ma a waje suke zama kawai, a zauna a waje a yi ta abubuwan da ba su dace ba. Mace da ake so ta zauna a cikin gidan mijinta, ta ji tsoron Allah, abin da Allah ɗora mata a gida ta yi na kyautata mijinta, ji tsoron Allah, ta yi abubuwan da suka dace. Ko mace ita za a same ta sun zauna a waje ana ta abubuwa na rashin ɗa'a. Ya kamata mata su ji tsoron Allah. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san yana cikin gidansa, wata rana Ibn Umar Maktub ya shigo gidan. Bayan Allah ki ce da mata, ku nesance, ku shiga ɗaki. Daga ciki wata ke cewa, ya Rasulullah, ai makaho ne. Ya ce, a makaho? In shi makaho ne, ku makafi ne? In baya ganin ku, ba ku ganin sa. To ku duba mata irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen muminai, amma duk da haka an musu tsawa su kauda kansu, su kauda kansu gaburan kallon wani. To kuma ku kuma ina dalili mata za su zauna a layi suna kallon mutane suna bargada? Wannan irin wannan sakarci baya jawo arziki. Ya kamata ita alfasha ko ce iri ce, kauce mata ake. Irin wannan ita ce alfahar shadda take bayyana, mace ta zo ta zauna a baki titi kawai tana jiran ta ga wani, sannan a zauna ana maganganu na ɓatanci. Wannan kuma shi zai kai waɗansu su afka a kan shaye-shaye. A shaye-shayen nan kullum ana magana yara suna shaye-shaye, maza suna shaye-shaye, mata suna shaye-shaye, har a ce matan aure. To ke ina, ke ina wannan? Ya kamata su ji tsoron Allah, su zauna ɗakunansu, su zama masu ƙoƙari akan wato ainihin harkar bin aure. In kin gama ayyukanki, to shikenan. Dukkan matan nan da mafiya sun yi islamiyoyi, sun karanta Alƙur'ani, sun san hadisai. Kawai ki zauna gidanki, ko ki ta Annabi salati, ko istighfari, ko la ilaha illallah, ko ki ɗauki hadisin manzo Allah ki karanta, ko ki kama nafilfili kina addu'a, Allah ya buɗa wa mijinki, Allah ya buɗa muku, Allah ya ƙara muku arzikinku, Allah ya sa ya ba yaran ku tarbiyya. Abin da ya kamata a yi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Yana kira ga bayin Allah masu imani su kiyaye kawunan ku da iyalansu daga wuta. Saboda haka a nan kin ga kowa kowa yana da wato ainihin amana take kansa. Shi mai gida ga irin amana su, ke ga irin amana da aka ɗora miki. Kowanne makiyayi ne, kuma za a tambayi kowa abin da ke kiwo. Saboda haka muna jan hankalin irin waɗannan 'yan sababbin angoyi wanda suke kafa daba ta gulma, daba ta shahanci, har akan samu hanyoyin shaye-shaye a ciki. Wannan ba daidai ba ne. Su yi Allah, su duba girman Allah, su duba irin abin da Allah ya musu, ji tsoron Allah, su zama masu bin umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shugabanni irin wannan ya kamata su ga sa ido, don barin abubuwa sakaka shi ke jawo abubuwa su koma baya. Nan duk wanda ke da ragama ta shugabanci, a mai anguwa ne, a yan ƙungiyar anguwa ne, a yan sanda ne, yan sintiri ne, mutukar ana irin wanda za a rinka samun sauƙin wato ainihin a lalacewar al'amura. Sannan dukkanin mu ci gaba da addu'a, Allah ya shirya da mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya.